Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Yar ƙanwata kashi na 10, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata mata na gani zaune cikin wani gidan ƙasa. Tana zaune akan kujera ‘yar tsugunne ta mata tana baka ci hatsi. Sai wani mutum dattijo zaune akan tabarma da rediyo kusa da shi ya ɗan ringisa akan tabarmar. Malam, yanzu ba za ka daina saka damuwa a ranka ba? Kai kenan kullum cikin tunani? Ya kamata ka farwala wa Allah komai. Inda har yaran nan suna raye wata rana za ka gansu. Mama Hafisa ta ce tana dakatawa da bakacen ta mai da hankalinta kan Malam Salisu da ke kan tabarma. Saboda ta lura gaba ɗaya ma hankalinsa ba akan jin rediyon yake ba. Hafisa kenan. Wato ke ba za ki gane irin damuwa da ke cikin raina ba. Allah kaɗai ya san yadda nake ji a raina kullum da yaran nan nake kwana nake tashi a raina. Tsawon shekaru kusan 30 Allah ne kaɗai ya san inda suke. Ya ƙarasa faɗa yana goge hawayen da suka zubo masa. Ni wallahi malam bana son in ke ganin hawaye a fuskarka. Ka sa a ranka cewa su Khalil ɗin suna raye. Dan a ganina da a ce ba sa raye da tuni labari ya same ka a duk inda kake. Saboda mutuwa ba ta ɓuya. Matsawar mutum ya mutu to dole za a samu labari. Da ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah komai, yana ji yana kuma gani. Insha Allah Allah zai bayyana su duk daren daɗewa. Ta ƙarasa faɗa cikin sanyin jiki don gaba ɗaya ta lura mai gidan nata ya fara sarewa da bayyanar 'ya'yan dan uwansa kuma amininsa Salim. Allah ya sa hakan ta kasance. Ya ce yana miƙa hannu ya ɗauko rediyon ya kashe ta. Da labaran da ake yi ma a gidan rediyon ba ta masa rai yake yi matuƙar yana cikin alhinin rashin yaran. Assalamu alaikum Mudassir, ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Wa alaikum salam, suka haɗa baki wurin amsa masa sallamar. Abba, barka da gida, ina wuni? Mudassir ya faɗa yana tsugunna har ƙasa domin gaishe da mahaifin nasa. Lafiya ƙalau Mudassir, har an dawo daga makarantar? Abba Saminu ya ce yana kallonsa cike da so da ƙauna irin na mahaifi. Wallahi kuwa Abba, dan dama yau lakcin da nake da su ba su da yawa. Cewa Mudassir ɗin yana lanƙwasa yatsunsa na hannu. Ai kuwa dai yau gashi ba ku kai wannan la'asar ɗirƙis ɗin ba. Mama Hafisa ta ce tana iza wuta. Wallahi mama, ina wuni? Lafiya ƙalau autana, ya gajiyar ku? Ba gajiya mama, ai mun saba, ba mama ma jin wahalar. Ya ce yana dariya. To ai haka ake so, maza ka je ka ɗauki abincin ka ci. To mama, bari dai in ɗan watsa ruwa, zafi nake ji, in ya so sai na ci abincin. To shikenan. Ta ce tana buɗe tukunyarta domin tuƙa tuwonta na hatsin tsari. Dama wannan na tuwon gobe ne take baka cewa. Bayan ya fito daga wankan ya canza kaya zuwa marasa nauyi. Zuwa ya zauna yana cin abincin nashi suna ɗan taɓa fira shi da Mama Hafisa da ke kwashe tuwo don Abba Saminu ya fita waje saboda baƙo da ya yi. Mama, yau mutanen naki ba su zo ba? Mudassir ya tambaya da murmushi a fuskarsa. Gabanin da wannan sarakan ƙiriniyar. Don idan suka zo banda sa mutane magana ba su iya komai ba. Ga dan ba kamar wanda aka saka wa gasar kokawa. Haba mama, ke da masu gidanki? Kai wani masu gida? Ai duk mai gidan da ba cefane yake ba mai gida ba ne. Haba mama, su ma wataran ai za su yi cefanen. Haba dai. Haba ɗan nan, sannan ƙasa ta daɗe da rufe idanuwanmu har yaushe Salim da Saminu za su girma har su mana cefane. Ta ce tana kallon sa. Haba mama, rai dai, amma insha Allah za ki ga hakan. Ki daina cewa ƙasa za ta rufe miki idanuwa. Mudassir kenan, ai duk mai rai mamaci ne, kuma dole mu sa a ranmu cewa mutuwa na iya riskan mu a kowane lokaci. Kaga kuwa dole na faɗi haka. Haka ne mama, amma ba yanzu ba dan ba mu shirya maraici ba. Mudassir, ai shi maraici ba shirya masa ake ba, kamar yadda mutuwa ma ba a shirya mata. Duk wanda kaga ya mutu bai taɓa sanin a ranar zai mutu ba, sannan kuma duk wanda ka gan shi maraya bai taɓa sanin a ranar zai zama maraya ba, sai dai Allah ya sa mu cika da imani. Amin mama, ya ce yana rufe kwanon abinci. Ya ɗaura alwala domin ya tafi masallaci. Fitowar Mudassir kenan ya ga su abbansa akan benci zaune shi da baƙonsa suna tattaunawa. Ƙarasawa ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da baƙon Abba. Amsa masa ya cikin sakin fuska yana tambayarsa sunansa ya faɗa masa. Dan shi Mudassir ɗin bai taɓa ganin baƙon Abban nasa ba sai yau. Abba ne ya umarci Mudassir ɗin akan ya koma ya ɗauko musu ruwan alwala. Amsa masa ya cikin girmamawa kafin ya tashi daga tsugunnan da yake ya nufi cikin gida. Kai masha Allah, gaskiya malam yaron nan naka akwai hankali. A rayuwa ina so in ga yaro mai tarbiyya da sanin ya kamata. Baƙon Abban Mudassir ɗin ya ce yana bin Mudassir ɗin da kallo har ya shige cikin gida. Haka dai kowa yake cewa, amma dai tabbas iyaye suke baiwa yaran su tarbiyya, suke nuna musu ya kamata da kuma abin da bai kamata ba, ya dace da kuma abin da bai dace ba. Girmama na gaba da duk wasu abubuwa da suka dace su yi a rayuwarsu. Saboda ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, idan ya bushe aka tankwarar da shi karyewa zai yi. Ni da kake gani a rayuwa ‘ya'yana dukkan su biyu ne. Muzammil shine babba sai Mudassir.
Shi Muzammil ya yi aure ma har da yaransa biyu. Shi wannan shine ƙarami. Matuƙar iyaye na son su ga 'ya'yansu yadda suke so, to sai sun dage sosai wajen ba su tarbiyya, sannan kuma su dage musu da addu'a. To haƙiƙa Allah zai taimaka musu wajen sauƙaƙa musu hanyar tarbiyyantar da su. Domin su yaya amana ne a wajen iyaye, kuma ranar gobe kiyama sai Allah ya tambayi iyaye akan amanar 'ya'yansu da ya ba su. Abban Mudassir ɗin ya ce yana mai da dubansa kan Malam Hassan. Tabbas maganganunka haka suke, lallai iyaye sai sun dage wajen tarbiyya, tare da mai da hankali wajen ganin su waye abokai ko ƙawayen 'ya'yansu. Don aboki shine mafarin komai, idan suka kasance nagari, to tabbas 'ya'yan ma za su kasance nagari. Idan kuma saɓanin haka ne, Allah kiyashe mu 'ya'yanmu da yin abokan banza. Duk da Allah bai taɓa bani haihuwa ba, amma tabbas ina gode masa dan ya haɗa ni da wanda suka ɗauke ni tamkar mahaifi a gare su. Malam Hassan ɗin ya faɗa yana miƙa hannu ya karɓi ruwan da Mudassir ya kawo musu. Amin Allah sarki Malam Hassan, da baka taɓa haihuwa ba? Abban Mudassir ɗin ya faɗa. Ka bari sai mun fito sallah na amsa maka tambayoyinka, kaga har an fara iƙama. To shikenan. Haka suka shiga cikin masallacin suka yi sallah. Bayan an idar sun gama azkar suka fito daga masallacin. Suna takawa zuwa wurin bencin da suka zauna ɗazu. Sai wayan Malam Hassan ta yi ƙara, fiddo ta yi ya amsa kiran. Eh, da ka bari ma sai in taho a mashin. Shiru ya ɗan biyo baya yana saurare mai magana, sai kuma ya ce, ka gane layi? To shikenan sai ka zo. Ya faɗa sannan ya kashe waya ya mai da aljihunsa. Wannan zai zo nan ɗin? Abban Mudassir ya faɗa yana kallon Malam Hassan ɗin, jin yana ba da kwatancen unguwar da kuma layin da suke. Eh, yaro na ne. Ya ba shi amsa daidai sun ƙaraso kan bencin. Zauna suka yi, Abban Mudassir na jefa masa wata tambayar. Ka ce baka taɓa haihuwa ba, yanzu kuma ka ce yaron ka zai zo. Duk yanzu zan faɗa maka. Malam Hassan ya ce yana murmushi. Ni ban taɓa haihuwa ba amma akwai. Assalamu alaikum. Mudassir ya katse musu hirar tasu ta hanyar yin sallama. Amsa masa suka yi, tsuguna ya ajiye tire na silba mai ɗauke da flas tuwo da miya, sai ruwa a jug da kofuna a gefe. Abba, ga abinci. To Mudassir, amma koma ka ɗauko mana tabarma. To Abba. Ya amsa cikin girmamawa ya juya domin cika umarnin mahaifin nasa. Jim kaɗan sai gashi ya dawo da tabarma, ya zo ya shimfiɗa musu, ya ɗora musu tiren akan tabarmar. Sannan ya tafi kan tabarmar suka koma. Abban Mudassir ya buɗe kwanukan, amma maimakon ya fara cin abincin sai ya yi shiru yana riƙe da murafin a hannunsa. Malam Hassan ɗin ne ya tsaya yana kallon su, ganin hawaye a fuskarsa ya sa Malam Hassan ɗin ya ji babu daɗi. Da yake akwai nefa kuma akwai ƙwai a ƙofar gidan, don haka wurin babu duhu kwata-kwata. Ya salam malam, me ya zafi haka? Malam Hassan ya jefa masa tambaya cikin sanyin jiki. Don tun da kaga hawaye a idon mutum babba kuma magidanci ya san tabbas akwai damuwa. Duk da ɗan adam bai rasa abin da ke damunsa a rayuwa. Babu komai. Haba, ya haka ce babu komai bayan ga hawaye nan kwance akan kumatunka? Allah sarki, kawai na tuno da ɗan uwana kuma amini na, wanda da tare muke cin abinci kowane lokaci kamar dai da ka gamu yanzun nan. Haka shi ma muke zama a ƙofar gida a kawo mana abinci. Mu ci muna hira muna farin ciki. Shine yanzu ya faɗo min, gashi kuma Allah ya masa rasuwa. Ma'ana ya riga mu gidan gaskiya. Abban Mudassir ɗin ya ce yana sanya hannu yana share hawaye wasu na bin wasu. Allahu akbar, Ubangiji ya ji kansa ya masa rahama ya sa aljanna ce makoman mu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Amin ya Allah, Abban Mudassir ɗin ya ce cikin dashewar murya, dan a kullum da rashin Salim yake kwana yake tashi. Gashi ko gawarsa bai gani ba sai tudun kabarinsa, shi da matarsa. Tabbas mutuwa ta yi yankan ƙauna a gare su. Haka ne dama, Allah bai barin wani dan wani ya ji daɗi. Malam Hassan ya faɗa yana miƙa hannu aljihunsa ya ɗauko wayarsa da take ringin. Ya gaba kaɗan za ka iya zuwa za ka ga mu ƙofar wani gida muna zaune akan tabarma. Ya faɗa lokacin da ya ƙara waya a kunnensa. Har ya ƙaraso? Abban su Mudassir ɗin ya ce yana goge hawayen fuskarsa duka. Dan bai so wanda zai zo ɗin ya gansa yana kuka. Eh, ya ƙaraso, ka ga shi can ma ya shawo kwana. Waiwayawa Abban Mudassir ɗin ya yi ganin wata rantsatsiyar mota. Ya sa shi cewa, yau ka ashe ma ɗaukan ka aka zo yi. Dariya kawai Malam Hassan yayi ya ce. Daga can gefe ya faka motar sannan ya buɗe ya fito ya kulle motar. Ya nufi gunsa a ƙafarsa. Abban Mudassir ya ba da baya don tun da ya ga motar sai ya juya yana sinne musu. Yajin daddawa da ke farar leda a ɗaure. Assalamu alaikum. Mutumin ya faɗa lokacin da ya ƙaraso wurinsu. Wa alaikum salam. Malam Hassan ya amsa masa. Dan cin Abban Mudassir yayi ba tare da ya ɗago ba, amma tabbas ya ji ya san me muryar nan. Duk da dai muryar ta buɗe alamar girma ba kamar a baya ba, da take da sauƙin amo na yarinta. Amma tabbas idan har kunnen su ƙarya yake to lallai zai ƙara shiga damuwa fiye da wacce yake ciki a baya. Ka ƙaraso? Malam Hassan ya ce yana murmushi. Wallahi baba na ƙaraso. Ya ce yana cire takalmansa da suke ƙafa. Gaban Abban Mudassir ne ya shiga bugu da mugun ƙarfi jin murya na tashi. Tabbas ba makawa wannan muryarsa ce. Amma kuma har zuwa lokacin ya kasa ɗago kai ya kalli mai murya. Dan fargaba ta hana shi ɗagowa. Yana tsoron ya ɗago ya ga ba shi ba ne.
Shekaru kusan 30 ya ɗauka yana neman su bai gan su ba. Amma a ce a cikin sakan 10 ya gan shi, duk da babu abin da ya fi ƙarfi da ya gagari Ubangiji. Ina wuninku, ya ce lokacin da ya zauna akan tabarmar. Abban Mudassir da ya ji ya yi kamar ya tashi ya sheƙa da gudu ko ya daina jin bugun da ƙirjinsa ke yi kamar ya tsage. Malam Hassan ne kawai ya amsa masa sallamar. Amma Abban Mudassir ko ɗago kai bai yi ba bari ya amsa gaisuwar don shi kaɗai san abin da yake ji. Malam Saminu, ana gaishe ka. Malam Hassan ya faɗa yana kallon Abban Mudassir ɗin da kansa ke sunkuye. Sai ma ya fara tunanin ko hawayen da suka zubo masa ɗazu ne baya so yaron ya gani. Ya Wadud, ya Zul Arshil Majid, ya fa'alil lima yurid, as'aluka bi izzatil lazi la yuram wa mulkika lazi la wa nuru wa zikil lazi mala a arshik na jinni hazal muj. Sai da Malam Saminu ya kai ƙarshen addu'ar sannan ya ce, Allah ka ɗora ni akan yaron nan in ga shine wanda na daɗe ina nema. Wannan addu'a duk wanda ya riƙe ta hakika zai ga aikin ta take. Dan aiki take cikin gaggawa domin wasu zaɓaɓɓun sunayen Allah da aka ambata a cikinta. Da haka duk wanda ya karanta ta a ƙarshe ya ambaci abin da yake so Allah ya ɗora shi akai. Ko da mijinki ne kike so Allah ya ɗora ki akan shi akan ya miki wani abu da yake so ko yake so ki koma dai menene Allah cikin ikonsa zai amsa miki. Malam Saminu na kaiwa ƙarshe ya ɗago da kansa a hankali har dai ya sauke su akan wanda ke zaune kusa da su. Khalil ya cikin garaji tare da miƙewa tsaye ya saki ledar yajin da ke hannunsa. Shi ma Khalil ɗin ɗagowa da kansa ya kalli mutumin da ya kira sunan shi tare da miƙewa tsaye. Yana sauke idanuwansa akan fuskarsa ya ce, Abba Saminu, shi ma ya ce a kiɗime yana miƙewa tsayen. Malam, kusan juna ne? Malam Hassan ya jefa masa tambayar shi ma yana miƙewa tsaye. Shi ne, Malam Saminu ya ce yana nuna Khalil da yatsa. Ikon Allah, dama bai mutu ba wanda kake bani labari yanzu ne? Ɗan shi ne. Sun ɓace tsawon shekaru kusan 30 shi da ‘'yar uwarsa. Malam Saminu ya ce hawaye na kwaranya daga idanuwansa. Allahu Akbar, alhamdulillah, Allah shine abin godiya. Malam Hassan ya ce yana ɗaga hannayensa sama domin yi wa Allah godiya da ya haɗa Khalil da wani daga cikin danginsu. Abba, dama kana nan? Abba na yayi ta neman ka a waya baya samun ka, wayar ka a rufe. Khalil ya faɗa yana hawaye turowa da mahaifinsa don bai manta lokacin da Abban Salim ke neman wayar Abba Saminu ba, amma a kashe lokacin da ya tafi Kaduna neman kuɗi. Neman waya ne na rasa, ba da gangan na yi ba, ina tunanin ɗauke ta aka yi ko kuma faɗuwa ta yi. Ni ma na yi ta ƙoƙarin neman sa amma ba ni da hanyar kiransa. Ya ga ƙarshen magana yana fashewa da kuka don ganin Khalil ya ƙara tada masa mulkin mutuwar Salim ɗinsa, wanda ya dawo ya samu labarin mutuwarsa. Ruwa aka yi ta yi mai yawa a cikin daren, ɗakin mu yake ta gutsurewa yana faɗuwa. Ruwa na shigowa yana jiƙa ɗakin, hakan ne sa Abba ya ce mu tafi gidanka mu zauna saboda ɗakin zai iya zubewa kowane lokaci. Ni na rufe zani a kaina, Abba ya ɗauki Mimi, mama ta tsaya ɗauko bakon kayanmu. Ganin haka Abba ya bani Mimi ya koma sai fito da mama. Ai ku ƙasa ta faɗo mata shi ma kafin ya ƙarasa wurinta gaba ɗaya ginin ya fito da shi. Haka muka dinga kiransu amma ba su amsa ba. Na fito na ji na yi ta buga gidan Baba Isiyaku amma ba su ji mu ba. Wayyo Allah, mun ga mummunan tashin hankali. Khalil ya ce yana fashewa da kuka. Shi ma Abba Saminu kukan ya fashe da shi kafin ya sanya hannu ya rungumo Khalil ɗin jikinsa. Kai hatta Malam Hassan baba mai gadi kuka yake yi dan abin ne abin tausayi ga duk wani mai imani. Tabbas sun yi mutuwar shahada amma kuma dole ne ahalinsu su koka dan mutuwa akwai raɗaɗi da ciwo. Allah ka ji kan mahaifanmu da duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Malam Hassan baba mai gadi shine ya dafa kafaɗinsu cike da tausayin halin da suke ciki. Ya shiga lallashin su har da ya samu suka tsagaita da kukan nasu. Sannan ya shiga basu baki yana musu nasiha akan su yi haƙuri su sa wa zuciyarsu dangana. Domin har kullum shi mamaci baya buƙatar zubar hawaye, addu'a kawai yake buƙata. Sannan su miƙa mahaliccinmu komai domin shi ya bamu kuma shi ya karɓa. Sannan ya fi mu sanin wanda muke so domin dukkan mu bayinsa ne. Haka ya samu suka haƙura kafin Abba Saminu ya ce su shiga gidansa domin yana so a yi komai a gaban iyalansa. Hakan kuwa aka yi, suka saka takalmansu domin shiga cikin gidan har Malam Hassan ɗin. Sun fara takawa kenan Khalil ya ji Abba Saminu ya jefa masa wata tambaya da ta ƙara maido da hawayensa ba shiri. Khalil, ina Mimi, ko tana gida? Kuka Khalil ya kuma fashewa da shi yana jijjiga kansa. Dan sai da Abban ya masa tambayar ya ji kamar an sauke masa wani gingimemin abu a kansa. Take ya tuno da marigayiya, sannan ya tuno da Little Mimi da yake jin a ransa kamar ma ya daɗe bai ganta ba. Kamar ma ya daɗe bai tuna da ita ba, kamar ya ma manta da sabgoginta. Dafe kai yayi da hannu biyu sai gani suka yi ya faɗi kamar wani ya ture shi. Gaba ɗaya Malam Hassan da Malam Saminu da sauri suka rufe a kansa suna jijjiga shi tare da kiran sunansa. Ganin ko motsi baya yi yasa Abba Saminu ya shige gidan da gudu. Mudassir ya kwala wa kira ya juyo da saurin, shi ma Mudassir ɗin bayansa ya biyo domin ya lura da yanayin mahaifin nasa ba lafiya.
Ita ma Maman Habisa da bata rufa musu don ganin abin da ke faruwa, saboda ta ga Abba Saminu ko sallama bai yi bai shigo gidan. Mudassir na zuwa ya ga Khalil ɗin kwance, sai ya fara tunanin wane ne wannan kuma, sannan me ya haɗa shi da abban su. Har abban ya ruɗe haka da ya gan shi a cikin halin da Khalil ɗin ke ciki. Hakan ne yasa ya ji tausayin shi ya kama shi. Kama shi mu shiga da shi ciki. Abban Mudassir ɗin ya ce yana ɗaga ƙafafun Khalil ɗin. To Abba, yanzu dama don ya kama maka shi ne ka kira? Maimakon mu kama shi tare, Malam Hassan ya ce cikin yanayin damuwa. Dan faɗuwar Khalil ɗin ya faɗar masa da gaba, baya son wani abu ya same sa. Ka yi haƙuri, na kamar kana da rauni na tsufa shi yasa. Abba Saminu ya ce suna kama Khalil ɗin suka shiga da shi cikin gida. Shiru Malam Hassan ya yi don ya san gaskiya ya faɗa. Wayyo, ba shi da lafiya ne? Mama Habisa ta ce tana matsa a gefe don ba su hanya su wuce. Eh, Malam Saminu ya bata amsa suka wuce cikin gidan ita da Malam Hassan. A kan tabarma da aka shimfiɗa, Abba Saminu da dare domin shan iska a tsakar gidan aka kwantar da Khalil. Ruwan randa mai sanyi mama ta ɗauko a kofi ta baiwa Malam Saminu. Kamar yadda ya umarce ta, ta ɗauko ruwan. Karɓa ya tsiyaya a hannunsa, bismillah ya yayyafa wa Khalil ɗin. Amma ko motsi Khalil ɗin bai yi ba. Aya zuba masa yayi sai ko ya motsa ƙafafuwansa. Da ya kuma zuba masa a karo na uku sai ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya sai ya fara atishawa. Sai da ya jera guda uku sannan ne fa ya buɗe idanuwansa. Sannu Khalil. Malam Hassan da Malam Saminu suka haɗa baki gurin faɗa. Khalil kuma Abba Mudassir, mama ta jefa masa tambayar. Abba, kar dai Khalil ɗin da kake nema ne ya bayyana? Shi ma Mudassir ya jefa masa tashi tambayar. Eh, shi ne. Ya ba su amsa yana miƙa hannu ya taimaka wa Khalil ɗin ya tashi zaune. Alhamdulillah. Mudassir da mama suka haɗa baki wurin faɗa. Khalil da ya samu ya zauna sai ya shiga bin su da kallo, yana kallon su hawaye yana ci gaba da tsiyaya a idanuwansa. Baba, ina Mimi? Khalil ya jefa baba mai gadi tambayar. Hawaye yana ci gaba da zuwo masa. Mimi tana gida cikin ƙoshin lafiya. Baba mai gadi ya bashi amsa yana murmushi don ya ji daɗin tambayar Khalil ɗin. Saboda ya daɗe da fahimtar Khalil ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ya sha zuwa wajen malamai akan su karya asirin da ke tare da shi, amma sai su tabbatar masa cewa wani asirin ba zai karye ba domin an yi katanga cewa har sai Khalil ɗin ya haɗu da wani nasa wanda ya taɓa sani a baya. Da haka sai kawai ya dage da addu'a akan Allah ya bayyana wani daga cikin waɗanda Khalil ɗin ya sani ko ya dawo hayyacinsa. Sai gashi yau Allah ya bayyana Malam Saminu, gashi kuma cikin ikon Allah asirin ya karye. Dan gashi Khalil ɗin yana neman Mimi da kanshi, yarinyar da tsawon shekaru 10 bai taɓa neman inda take ba. Kai ko da wurin da yake ma baya son ta raɓa. Allah sarki Mimi, a yau ɗin nan kuwa ba sai gobe ba zan je in ganta. Malam Saminu ya ce cikin farin ciki. Abba, ba fa Mimin da kake zato ba ce wannan. Wannan Mimi 'yar gidan Mimi marigayiya ce. Ya faɗa kuka na kubce masa. Mimi marigayiya, kana nufin Mimi mutuwa ta yi? Malam Saminu ya tambaya hankali tashe. Mimi ta yi shekara 13 da mutuwa, sai ita da ta bari tun tana jinjira. Yan shekarun da 13 in ka ganta ma sai ka zata uwarta ce saboda tsananin kama da suke yi. Malam Hassan ya ce cikin sanyin murya da alhinin rashin Mimi. Allahu Akbar, Allah ya ji kanta ya rahamshe ta. Mudassir da mama suka faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki Maimuna, ya miki rahama. Allah ya sa cin tafi nan. Malam Saminu ya faɗa cikin kuka. Amin gaba ɗaya aka amsa har da Khalil da ke kuka. Kowa ma a cikin sa hawaye yake har Mudassir da mama da basu taɓa ganin ta ba. Allah sarki, ashe babu rabon mu sake ganawa, Allah ya karɓi bakuncin ki Mimi. Abban Mudassir ɗin ya ce yana goge hawaye. A yi haƙuri, ya za a yi da ikon Allah. Mama ta ce cikin sanyin murya don ta san tsawon tsaninta da Malam Saminu. Kullum maganar su ɗaya ce, Allah haɗa shi da Mimi da Khalil kafin ya koma ga Allah. Gashi kuma an haɗu da Khalil yau, sai dai kash, Mimi ta riga mu gidan gaskiya. Ku tashi mu tafi in ga jinin Mimi. Dan ba zan iya haƙura ba sai gobe. Abban Mudassir ɗin ya ce yana miƙewa tsaye. Su ma dukkan suka tashi har mama. Mudassir aka taho dan gidan ma suka kulle. Mudassir, Malam Saminu, mama. Sai Khalil da baba mai gadi a gaba. Abba, yaushe ka dawo garin Dutse da zama? Khalil ya tambaya muryarsa a sanyaye. Kusan shekaru 15 kenan ina garin nan. Tun bayan da na tafi Kaduna neman kuɗi, tun da na rasa wayar da zan kira Salim. To daga nan na shiga damuwa, dan shi ma wanda muka tafi da shi babu waya a hannunsa. Bari ya kira wani a gunjungu a kai wa abban ku yi magana. Gashi babu wasu kuɗaɗe a hannuna. Haka na ci gaba da yin aikin ƙarfi domin samun na kaina, amma har kullum hankalina yana gare ku. A haka har na shafe shekaru guda, shi ma a daddafe, don ina son in tara kuɗin da idan na dawo na siya wa Salim ko da gidan ƙasa ne. Saboda ba na son zaman sa gidan haya, duk ran da aka zo karɓar kuɗin haya idan babu mai gidan baya mana uzuri. Ranar da na shirya domin ana ya gobe zan taho ba rintsa ba. Don kuwa murna da ɗoki ba su bar ni na samu kwanciyar hankali ba. Haka na kamo hanya cike da farin ciki ga tsaraba da na taho muku da shi saboda na samu kuɗi domin aiki na yi ta yi ba ji ba gani. Sannan ina ɗaukar maganganu.
Magungunan gargajiya ina talla da dai sauran ayyuka. Da haka na samu kuɗi daidai gwargwado wanda ko da bai siya muku gida ba ya isa a kama hayar lokaci mai tsawo, a kuma samu jari mai tsoka wanda ba za a ke kasa biyan kuɗin hayar ba. Ina da wasu a unguwar na fara jin faɗuwar gaba mara iyaka. Sai danganta da muna haɗuwa ta da Salim da kuma ku ne yasa nake jin haka. Ina shigowa layin na hango gidan da kuke an mayar da shi na siminti, haɗaɗɗen gini na alfarma. Tambayar ta fara zuwa min kai shine kuna ina? Da na san Salim ba shi da kuɗin da zai zauna a wannan gidan ko da kuwa haya ne. Sauka na yi a mashin na baiwa mai mashin ɗin kuɗinsa. Da ke a buɗe nake ko canji ban tsaya karɓa ba, na juya a hanzarce ina neman wanda zai bani amsar tambayata. Dan ni duk tunanina bai taɓa bani mutuwa ba, ina tunanin ko mai gidan ya kore ku ne? Dan na san halin shi zai iya aikata komai. Ina waige-waige dan bana son shiga gidan. Dan ban san waye a ciki ba, da yake lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Kamar daga sama na ga Isiyaku maƙocinku ya fito za shi masallaci. Da hanzari na nufe shi, shi ma tahowa yayi dan mu haɗu. Saboda lokacin duhu ma bai shiga ba, ya shaida ni. Saminu, na'am Isiyaku, na amsa masa jikina a sanye dai shi ma yana gani na. Na ga yanayinsa ya canza, sai nake zaton ko korar ku aka yi a gidan. Kuka tashi daga unguwar. Mun gaisa da shi yake cewa mu shiga daga ciki. Na tambaye sa ina Salim, ya ce sun tashi daga gidan. Muka shiga muka yi sallah, na ɗan huta sai in kai ka inda ku koma. Haka ya sauke ni a gidansa a ɗakin da ke wajen zauren. Bayan mun dawo daga masallaci muka shiga cikin gidan muka zauna a falon matarsa mai kirki. Ita ta kawo mana abinci muka ci, sannan yake ce min yanzu wannan ce matarsa, sun daɗe da rabuwa da Surayya. Bayan mun gama sai nake ce masa mu je mu tafi na matsi in ganku. Sai ko Abba Saminu ya fashe da kuka, sai da ya ɗan tsagaita ya ci gaba. Sai Isiyaku ya fara mun wasu bayanai masu kama da nasihar wanda ya rasa wani nashi. Da sauri na miƙe tsaye ina tambayarsa dalilin waɗannan kalamai nasa. Hawaye na gani a idanuwansa suna kwaranyowa. A nan na gane abin da zai gaya min ba mai girma ne. Ni ya shiga bani labari mara daɗi, labarin duk abin da ya faru har kawo labarin guduwar ku. Ya ce an rasa inda kuke, a nan yake gaya min har sake matarsa yayi da ya gano ita na da sa hannu a guduwar ku. Ya faɗa min daga baya an samu labarin motar da kuka shiga ta dutse. Sannan direban ya tabbatar masa a dutse ya ajiye ku, amma har dutsen ya zo bai same ku ba. Ya yi ta neman ku, daga ƙarshe fawwala wa Allah akan ya sa ku faɗa hannun nagari. Hakika labarin ya taɓa min zuciya, na sha kukan ƙarshe. Na masa sallama akan zan tafi, amma haka mutumin nan ya hana ni tafiya. Ya bani ɗaki na zauna. Washe gari ni da shi muka ƙara tasan garin na dutse. Amma kwanan mu uku ko labarin mai kama da ku ba mu samu ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba, wanda muke sa ran sauke wannan littafi a cikin shi.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane